Mai baiwa, annabi zuciya ta fahimta ta ki ta san akwai kowa. Madalla da manzan Allah zallimi gidaru mai baiwa, annabi zuciya ta fahimta ta ki ta san akwai kowa. Yau ma dai da sunan Allah zan buɗe mafarkina, sirrin samuwar asrar su ƙara wadata baccina. Nai magana cikin soyayya mai tafiyar da kukana. Allah in na jinkirta kai min ɗauki na gaggawa. Salati sau yawan haƙurin halarar Allah gurin bayi. Idan ruhi ya kalli jiki ya zamo liɗifin ruwan sanyi. Ga kamilin zatiyar dace ƙarshen makurar abun koyi. Har isuwa ta ce mu iso ga dalilin khair san kowa. Da ƙaunar sai da zara'u idanu ke ganin haske. Ake sa zuciya ta nutsu ƙirji ya bayi wankakke. Ita ce sabar da halaye har 'ya'ya masu nan take. Waliyai ma cikin ta suke in ga maulati ga kowa. Annabi zuciya ta fahimta ta gida san akwai kowa. Da kuka na da murna ta ban san ya zan kwatanta ba. Idan har zuciya aka fara halitta to ina tuba. Soyayya ta da gasa zuwa ƙirji na ba zato nai ba. Zadil kalki nai magana wannan da akwai jikin kowa. Dukkan maɗi akwai maɗin sako wace faruwar komai. Haka ma komai da wanda ya shiga ya musu wanga ba komai. Tushe asali akwai sanadi da ake ɗiba ana komai. Kalmar kuma ta kumfa ya kuna ta can ta fito rabon baiwa. Da alƙalami ya san allo bai fara rubuta komai ba. Haske Allah ya kimsa mai dan shi bai san karatu ba. Rubuta sai ya kama rubutawa ba dan tajalli ba. Da sirrin dirratul bai da'i yake saka rayuwar kowa. Idan ba mau ba mauju, idan ba zabdu ba hali. Babatu ma tana gaiba in babu ya ina fili. Yana saka la ilaha illallah sai ga shugaba salli. Ladabin dai ka ji alƙalami in ji rabbul arshi mai baiwa. Anan sai kwarjinin zati ya bige shi ya kama yin kyarma. Da mamakin ganin wani tare da Allah har da suna ma. Ya ce waye ya ce da ba dan shi ba kana cikin koma. Ba zan samar da komai ba dan shi ba matsa da gaggawa. Daga nan aka fara mai zai faru da farawar rubutacce. Sannan babu farko ba ƙarshe balle kasantacce. Idan na fahimci wannan Ahmad ne zati kaɗaitacce. Idan ba babu babu akwai a ina yake tun da ba kowa. Idan ba abdu ba rabu wannan ta girma kirjina. Idan kwa da rabu waye abdun ko kwa na kama bakina. Idan Allah ya ce abdi ku taya ni shiga tunanina. Da ka gane da na gane akasin haka ba abin cewa. Ruhi aka killace a cikin zati ku taya ni sauraro. Makafiyan mai karatu sai ya tuna mumi ta hankoro. Tun babu kasa bare goshi shi ke sujada mu dan auro. Dan sai mai gaskiyar imani babu zama ina tsaiwa. Ba a sanni ba in ji Allah kana da ni aka sanni sanda na so. Fabi din za ku dan buɗa musu dan Allah kan iso. Ce musu shugaba kenan ilimin ya faru sanda so. Ramzi sirrin ishara ne murfe ƙofar su shajewa. Ko dai ku bari mu sha iska an ce na iya da bakina. Mu kalli abin cikin rama zan ɗau daidai da kirjina. Allah ya kage annabi ne domin ya ji kanmu maulana. Ko kajin na faɗin mutuwa bana magana gaban gawa. Annabi zuciya ta fahimta ta gida san akwai kowa. Mai tafiya cikin Allah baya taɓa canza hanyoyi. Matuƙar ruhin ka bai da kini ba ka gane ayoyi. Sirrin wanzuwa Ahmad ne kai karfa ku karya gwiwoyi. In dai aka ce halifan Allah dole ya sha gaban kowa. Insani aini.
Mai sa Allah ya sa bayi. Da ba dan shi ba, ba jin kai ba tausayi ba abun koyi. Kai ma dalla da samun annabi, shine arzikin kowa. Wata siffa ce rinin Allah, ba mai gane ta bayan shi. Cikin ta daban, wajen ta daban, makasudin samuwar kamshi. Da an kalla ya canza ta, ana duba a ce sai shi. Kamala in ta zo da jamala, sai dai ai ta nunawa. Ganin kowa da jinsa suna da iyakar shamakin nisa, amma Mamudu ba matsayarsa komai yan uwan fansa. Kaji shi yana shiga Allah, ka rasa shi ka ganka ka kasa. Subhanallahi, girman annabi ya wuce hankalin kowa. Da irin wannan isar ya tsaya ya kula mu cikin ruwan sanyi. Allah tun ya wadatu da shi, shi ma haka tanadin bayi. Da shi Allah da Allah shi wannan mana ga tai nauyi. Mu sauke dan mu dan huta, tafiyar rai babu gaggawa. Halitta ta yi wa Rabbu butulci in ba ta so shi dan shi ba, ko da an ba shi kulliya ba a nuna cikar kulawa ba. Akan hakkin ma'aikin Allah ba zai ƙyale kowa ba. A nan ne hankali na ke tashi na tuna da ran tsaiwa. Da ka mutu za ka gan shi cikin kabarin kada kwarjini sansa, a ce makashin ina haƙƙin wannan kafin ka sha masa. Kamar sakurum tana iya gigita ka idan ka yarinsa, tsabar ni tsoro ka firgita in ba duka kasa amsawa. Idan kuwa tun a nan ka saba ganin sa ka ƙara jin daɗi, ka tuna da irin shuhudin nan da yake maka inda ba kauɗi. Da sanyin nan da gamshin nan da duri mai yawan faɗi, ka ce masa assalamu alaika masoyi na uban kowa. Ka ce shi ne ma'aikin Allah mai siffa kamar suna, ka ce shi ne majibancin bayin Allah mafi rana. Ka ce musu shi wakilin zati ne asalin masoyina, shi ne mai buɗe kullallen lamari kuma maganin jewa. Sanin sarmo ganin sa wadata, in aka bi shi an tsira. Jamala mai kawar da jalala nan muka saba kai kara. Shi ne sirrin ilahi ya gatan duka ko cikin hira. Isar sa kadai muke ta faɗa daga Allah kalikin baiwa. Annabi zuciya ta fahimta ta ki ta san akwai kowa. Da sayyidina Rasulullahi muke nutsuwa cikin bacci. Muna kuma ambatan sako a ina muke maganin kunci. Muna haɗuwar da ba rabuwa dan shi abadan muke naci. Tafakkuri ya gaza shi ne ya isar da mana ya ta nusarwa. Kamalin kamilin ikililin nasir na kisha nema. Muradin zuciyar mu gaba ɗaya shi ne dausayin girma. Muna kuka cikin murna dan shi wataran muna suma. Alarar zatin sana kallon mu da tausayawa muna kewa. Hawaye babu gaggautawa, zuciya ce take kuka. Gani kuwa sai ya cuɗanya da ruwan zafi yana suka. Kamar shi kuma kamar ba shi ba, idanu ne suke shakka. Yaƙini na cikin ruhin mu, ƙwaƙwalwa ce take sawa. A lafiya Rasulallahi, ina ma dai jikin ya kai ya jura zuwan kusan da tajallin Allah ke faɗin sai kai. A ƙarfin gayatul insaniya har fargabar ta kai, kira zana zagwanyewa in an tafi babu dawowa. Da sirrin kwarjinin halarar ka kai mana rayuwar farko, aka yi mana hankali da sani da fahimta san dabaran ko. Masoyi in ya nemi masoyi baya nan akwai narko, azaba ce ta soyayya da ake yi wa zuciyar kowa. Safiyin layi kun cancanta so kwabi kuma wulana, a sallama rai cikin lamarin ku gaba ɗaya ko a shakuna. Idan na Ji wanda wai bai bi kuma sai a ƙure tunanina. Na ce wannan mai uzurinsa da zai iya ƙin mafi kowa. Azimar jayi manzan Allah sanni da tausayin bayi, mafi haƙuri mafi kara da kawai ci sanyayar sanyi. Madalla da sanda ka bayyana har ka tsaya ka ɗau nauyi. Ko mun tare dukkan halitta mun gajiya a godewa. Mubarriji Fathul aglaki mafi daidaita daidaito, kuna nan inda duk muka taru akan haka babu kokwanto. Da dai mana arzikin lidifin ka mu gane sanda duk ka fito. Buwayi na da iko kan komai da rabo da dacewa. Cikin yanayi kama da sifa ko launi ko ka zo haske, ka bayyana shugaba a jiki ko ruhin naka saukakke. Kana da kaɗai takan tasiri wanda ke gani farke, da baiwar agajin ka na Allah gwargwadon lamunin kowa. Wa maraban ya Rasulallah ya yi mana bulbulin kamshi, maraban ya Rasulallah da sanyin nan mafi taushi, maraban ya Rasulallah da hasken nan na zarkin shi. Rayuwar taka ce har mutuwar madalla da mai kowa. Annabi zuciya ta fahimta ta ki ta san akwai kowa. Madalla da manzan Allah mai isa mai cika mai.